Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Taskar Masoya. Har yanzu muna cikin littafin Magana Ta Ƙare, yanzu ko za mu ci gaba. Ringin ɗaya Aminu ya ɗauka tare da yin sallama cikin girmamawa. Bayan Ahmad ya amsa sallamar ne ya ce, "Aminu, ka zo yanzu da makullin ƙaramin ɗakin da ke baya." Cike da girmamawa Aminu ya ce, "To ranka ya daɗe, ga nan zuwa." Cikin mintunan da ba za su gaza 4 ba ya iso gurin da makullin a hannunsa. Ya miƙa masa, karɓa ya sannan ya ce, "Za ka iya tafiya yanzu, Aminu." Cikin girmamawa ya ce, "To ranka ya daɗe." Yana barin gurin Ahmad ya buɗe ɗakin suka shiga ciki. Komai a kunne yake, don haka DSP Sadiq ya isa kan kujerar da ke ɗakin wadda take gaban kwamfuta ɗin da ke ajiye bisa kan wani haɗaɗɗen tebur. Zama ya yi sannan ya kunna sistem ɗin. Ya fara binciken ɗaukar da kyamara ɗin ta yi a kwanan watan da aka yi kisan. Cikin sa'a kuwa ya gani kai tsaye ya playing ya fara kalla. Alhaji Tasiu ne kunnensa ɗauke da waya ya shiga cikin gidan da fara'arsa sosai akan fuskarsa. Har ya isa tsakiyar falon. Zama ya a saman kujera tare da ƙara yalwata fuskarsa da wani ƙayataccen murmushi wanda ya bayyana cikakkiyar haibarsa tare da kwarjininsa a fili ya ce, "Don Allah ka gafarce ni Alhaji Muhammad, na shafa'a ne wallahi, shi yasa ban cika maka alƙawarin da na ɗaukan maka ba, sakamakon gayyatar da Alhaji Bello Ali ya yi mini zuwa gidansa, yanzu ma haka daga can nake, tare ma muka yi dina da shi." Tsayar da bidiyon DSP ya yi yana kallon Dr. Ahmad wanda kansa ya yi masifar ɗaurewa. Wani muskilin murmushi DSP ya yi sannan ya sake yin playing bidiyo ɗin. Lokaci-lokaci yakan sanya hannunsa na dama ya dafe saitin zuciyarsa. Can suka ga ya sake ɗaukar wayarsa wadda ke gefensa ya danno wata lambar da ba sa iya ganinta ya buga tare da karata a jikin kunnensa. Can suka ji ya ce, "Assalamu alaikum." Ba su ji abin da aka ce daga ɗaya ɓangaren ba. Suka ga ya murmushi sannan ya ce, "To yanzu Ibrahim zan ce ko waje zan ce?" Nan ma dariya suka ga yayi har sai da fararen haƙoransa suka bayyana sannan ya ce, "To ba matsala Malam Ibrahim, yanzu dai ka zo gidan gona ta da ke can Farawa sai ka karɓi admission letter ɗinka don ka fara shiri akan lokaci. On 27 suka ce za ku fara lectures, in ya so sai Ahmad ya zo har gida ya ɗauke ka ya kai ka har makarantar." Ba su ji amsar da wajagal ɗin ya bayar ba, sun dai ga kawai Alhaji Tasiu ya ajiye wayar a gefensa. Yana ajiye wayar ba jimawa suka ga ya zamo daga kan kujerar zuwa ƙasan kafet. Hannunsa da fa ƙirjinsa. Juyi ya dinga yi a saman kafet ɗin, wata farar kumfa na fitowa daga bakinsa har ya daina motsi. Ba jimawa sai ga wasu matasa sun shigo kimanin su uku, hannunsu ɗauke da wuƙaƙe sai ƙyalle suke yi. To daga nan ne suka fara ganin duhu suka daina ganin abin tartar. Da sauri DSP zaro wayarsa ya jona a jikin kwamfuta ɗin ya yi kofin bidiyo ɗin ta cikin wayarsa. Bayan ya gama ne ya kalli Ahmad ya saki wani killer smile ya ce, "Alhaji Bello Ali ya yi wasa da tunaninmu, kuma babu shakka na yaba wa fikirarsa da kaifin basirarsa. Amma yanzu nan zan tabbatar masa da cewar magana ta ƙare, wai an kama uwar amarya da ango." Wayarsa ya zaro ya kira ofis ya ce a tura masa da motocin 'yan sanda zuwa gidan Alhaji Bello Ali. Sannan ya katse wayar ya duba Ahmad ya ce, "Mu je ko dakta, wasan na gab da zuwa ƙarshe." Fita suka yi daga ɗakin, Ahmad ya kira Aminu mai gadi ya bashi makullin ɗakin bayan ya rufe sannan suka wuce. Zainab ce ta dawo daga makaranta sanye cikin uniform ɗinta. Da sallama ta daga labulen ɗakin ta shiga, hannunta riƙe question paper ɗin biology ɗin da suka yi yau. Tsayawa ta yi tana kallon ƙofar uwar ɗakinsu saboda motsin da ta ji. Umma ce ta fito daga cikin ɗakin, hannunta ɗauke da dogon hijabinta. Mala baki Zainab ɗin ta yi tana kallon Umma tare da ƙarasa gare ta ta rungume ta ta ce, "Umma, yau ma sai da kika yi kukan ko?" Murmushi Umma ta sake yi har ya ba da sauti sannan ta ce, "To su da uwar tambaya, ni ba wani kuka da na yi. Wuce ki canza kayan da ke jikinki, ki zo in aike ki can gidan su Baba Atine ki kai mata sako." Dan Jim Zainab ta yi don ta lura so kawai Umma take ta basar da maganar da take yi mata. Shi yasa ta tsiro da maganar aikenta can gidan su Baba Atine. Rike ƙugu kawai ta yi tana bin Umma da kallo ba tare da ta iya cewa ƙala ba. Sosai ta ji wani irin tausayin Umman na neman karya mata zuciya. Kau da kanta ta yi da sauri daga barin kallon Umma don gudun kar ta yi mata wata tambayar ta sa ta yin kuka. Cikin ɗakin ta shiga kai tsaye Ta fara cire kayan da ke jikinta, sannan ta nufi Ghana Must Go kayanta, ta ɗauko wata doguwar rigar atamfa ta saka. Sosai rigar ta yi mata kyau, sannan ta ɗauki dogon hijabin ta maroon har ƙasa shi ma ta sanya a jikinta. Turarenta mai sauƙin kuɗi wanda yayanta waje ya siya mata ta ɗauka ta fesa kaɗan, sannan ta fito tsab da ita zuwa falon. Kallanta Umma ta yi cike da so ta ce, "Masha Allah, 'yan matan Umma, kin yi kyau sosai, to barkalla, masha Allah." Rufe fuskar ta yi da hannunta tana dariya cike da kunya da ce, "Umma, ina aiken yake na tafi? Kan rana ta yi, kin san za ni makarantar Islamiyya anjima." Nuna mata baƙar leda da ke gabanta Umma ta yi, wadda ke ɗaure tamau ba tare da ta san meye a ciki ba. Sannan ta miƙa mata 200 ta ce, "Gashi nan, ki yi kuɗin mota. Ita kenan a hannuna." Durƙusawa ta yi ta ɗau ledar tana faɗin, "To Umma, sai na dawo." Da kallon Umma ta bi ta har ta fita daga ɗakin, sannan ta ce, "Allah ya tsare ki, kula da kanki sosai kuma kar ki ɓata lokaci." "To Umman yaye da Zainab," ta faɗa tana dariya. Wannan karan buntalo ce kawai a tsakar gidan tana saƙa. Don haka ko kallonta Zainab bata yi ba, ta yi waje abinta tana hararar ta ƙasa-ƙasa. Tana fita kwarin zage ta nufa kai tsaye, bata jima tsaye ba ta samu ɗan adaidaita sahu inda ta gaya masa inda zai kai ta. Jefi-jefi takan kalli hanya har suka isa cikin Nasarawa GRA ɗin. Kuɗinsa ta bashi ya bata canjin 50. A nutse take takawa har ta isa jikin gate ɗin gidan, ta tsaya tare da ƙwanƙwasawa cikin nutsuwa. Bude mata mai gadin yayi, sannan ta gaishe shi, kana ya matsa mata ta shiga ciki. Kai tsaye entrance ɗin gidan ta nufa tare da murɗa handle ɗin babbar ƙofar da za ta sada ta da haɗaɗɗen falon gidan mai kama da aljannar duniya. Shiga ta yi har tsakiyar falon cikin zazzaƙan muryarta ta fara ƙwala sallama. Sai da ta yi so uku amma shiru, babu wanda ya amsa mata. Hakan ne yasa ta fara hawa step ɗin da zai kai ta sama cikin nutsuwa. Ta gama hawa. Kai tsaye ɗakin Babu Atina ta shiga. Amma san bata ciki, a ranta ta ce maybe tana ɗakin da tsohon nan mai farin gemu yake ta nemi masa karatu. Zama ta yi a bakin gadon da ke ɗakin kimanin wasu mintoci masu tsayi, amma shiru, babu bata shigo ba. Hakan ne yasa da miƙe ta fita zuwa ɗakin. Tun kafin ta isa ɗakin take jin sautin karatun Babu Atine cikin Suratul Baƙara, dab da ƙarshen surar. Tura ƙofar ta yi da sallama ba tare da ta shiga ba, sabida yanda MI Buzu ya zuba mata narkakkun idanunsa da ke yi mata gizo yana kallonta. Sauke idanunta ƙasa ta yi sabida wani irin magana ɗisu da ke cikin idanunsa waɗanda ke neman rikita ta sabida kwarjininsa. Wani iri take ji a gangar jikinta a duk lokacin da ta haɗu da shi. Takan ji tamkar bugun zuciyarta na ƙara tsananta fiye da yadda zuciyarta ke bugawa a kullum. Alamar ta shigo ya mata da hannunsa, kanta a ƙasa ta fara takawa har tsakiyar ɗakin, sai dai bata tsaya ba ta nufi inda Baba Atine ke zaune tana karatun. Sai da ta kai ƙarshen ayar da take karantawa sannan ta ɗago da murmushi ta ce, "Mara balale, amma Hadiza ta kyauta wallahi da ta turo min ki a kan lokaci. Maza ba ni leda in je in haɗa masa maganin nan. Ki zauna nan ki fara karanta masa farkon Suratul Baqara. In ya so inda kika tsaya sai ki gaya min, idan na dawo sai in ɗora." Ta faɗa tana miƙewa tare da nuna mata daga kan inda za ta fara. Ba musu ta karɓi Alƙur'anin cikin siririyar muryarta ta ce, "Amma dai ba za ki daɗe ba ko za ki dawo? Saboda ina so na tafi gida, na bar Umma ita kaɗai. Kuma kin san condition ɗin da take ciki, ya kamata a ce tana buƙatar kulawa, shi yasa ma bana son yin nisa da ita." Murmushi Baba Atina ta yi ta ce, "Na ji Zainabu Abu, ke dai zauna, bari mu je Alhaji ya taimaka min. Mu haɗa yanzu nan za mu da." Kallon Mani da ke tsaye ta yi wanda ya zuba wa Zainab idanu yana binta da kallo cike da ƙwarilla ta ce, "Alhaji, mu je ko?" Ɗan dabur cewa ya ba musu yabo bayanta suka fice tare da ja musu ƙofar. Ya rage daga Zainab sai Alhaji Ibrahim Buzu ne kaɗai a cikin ɗakin. A hankali ta yi bismillah ta fara karantawa daidai ayar da Babu Atina ta nuna mata cikin zazzaƙan muryarta. Jin baƙuwar murya ya sanya Ibrahim Buzu buɗe idanunsa a hankali har ya gama buɗe su tar a kanta. Cikin sarƙewa harshe ya buɗe bakinsa da ya masa wani irin jarababban nauyi da nufin ya magana. Zainab ta ɗago daidai lokacin idanunsa da nata ya sarƙe cikin na juna. Duk yadda ya so ya maganar amma kuma sai ya kasa saboda sarƙewar da ya ji harshensa na ƙoƙarin yi. Da ƙyar ya iya fusgo kalmar da ke kan harshensa wadda ta ƙi fita yana so ya magana. Kafe shi ta yi da dara-daren idanunta tana kallonsa Tun daga kan farar ƙasumbarsa wadda ta kewaye fuskarta, wadda babu silin baƙi gashi a jikinta ko ɗaya, har zuwa kan dogon hancinsa take kallo. Yunƙurawa ta yi da sauri za ta miƙe lokacin da ta ga ya kafe ta da idanu yana kallonta. Yanayin kallon da yake yi mata ne ya haifar mata da wani irin yanayi a jikinta wanda ta gaza fahimtar ainihin wani irin yanayi ne. Motsa bakinsa ya fara ƙoƙarin yi cikin yanayi irin na wanda ke fafutukar yin magana, amma kuma ya kasa. Hakan ya sa maganar ta ki fitowa. Kafe ta gaba ɗaya ya kafe ta da daradaran idanunsa yana kallonta. A ransa yana son tuna inda ya san fuskarta, amma ya kasa tunawa. Rufe alƙur'anin ta yi tare da miƙewa da sauri za ta fita a ɗakin, jikinta na ɗan rawa. Har ta juya ta ji ya riƙe hijabinta, idanunsa na shirin kawo ƙwalla, ya girgiza mata kai. Tsayawa ta yi shak tana kallonsa cikin wani irin yanayi ta ce, "Me kake so in baka? Ko dai za ka sha ruwa ne?" Kafe ta da idanu yayi ba tare da ya iya ciya komai ba. Ajiyar zuciya ta sauke cikin ranta ta ce, "Ikon Allah, babban mutum da shi amma baya iya magana." A hankali ta isa jikin gadon ta durƙusa tare da kama hannunsa cikin nata tare da sakin murmushi ta ce, "Ka yi haƙuri kaji, amma yanzu ne gida zan tafi saboda za ni makaranta. Ummanmu tana can tana jira na kuma ta ce kar na daɗe, ka kwantar da hankalinka. Na maka alƙawarin zan sake dawowa, kaji?" Daga mata kai yayi still yana kallon ta bai daina ba. Sakin hannun nasa ta yi ta miƙe tsaye da nufin ta nufi ƙofar fita daga ɗakin. A ranta tana jin ƙaunar mutumin na ƙara shiga zuciyarta, wani ɓangare kuma na zuciyarta a cike yake fal da tsayinsa. Tana fita daga ɗakin ya mai da idanunsa ya limshe tamkar bai taɓa buɗe su ba. A wannan lokacin abubuwa da yawa ne ke yi masa yawo a saman zuciyarsa. Sosai yake jin tsoro da fargaba a cikin ransa, shi yasa har i wannan lokacin bai yi sakacin bari wani ya san yana iya buɗe idanunsa ba. Sai wannan yarinyar wadda yake jin ta har cikin zuciyarsa ya yarda da ita, duk da cewar bai san daga ina take ba. Amma kuma baya ga ita sai tsohuwar da take yawan karanta masa littafin Allah wato Alƙur'ani. Yakan ɗan buɗe idanunsa kaɗan ba tare da ta lura ba ya dinga kallonta. Tabbas wannan tsohuwa ita ma yana jin har zuciyarsa ya yarda da ita, sai dai lokaci bai yi ba da zai bayyana mata cewar yana iya jin duk abin da take yi kuma yana iya ganinta. Tana fita daga ɗakin ƙasa ta sauka inda take jiyo muryar Baba Atine da MI Buzu. Kanta a ƙasa ta shiga kicin ɗin, tana wasa da hijabin da ke jikinta, ta ce, "Baba, ni zan tafi, Umma ta ce kar na daɗe." Tunda ta fara magana Baba Atine ke kallonta har ta gama maganar, sannan ta murmushi ta ce, "A dama ba wuni kika zo yi min ba Zainaba?" Murmushi ta yi still kanta na ƙasa, ta ƙi ɗagowa saboda bala'in kunyar MI Buzu da ta gama cika mata idanu ta ce, "A'a, a yau akwai makaranta kuma na faɗa miki Umma tana cikin wani irin yanayin ni da ba zan iya barinta ni ta kaɗai ban zo nan in wuni. Ki bari sai ta samu lafiya, idan ya Ibrahim ya fito wata rana zan zo har sati ma in muku a cikin gidan nan." Jinjina kai Babu Atina ta yi sannan ta miƙe da ƙyar saboda yanayin ƙafarta ta ce, "Haka ne kuma, to mu je in baki kuɗin mota." Ta yi maganar tana shigewa gaba sannan Zainab ta mara mata baya. Sai a lokacin ya sauke wata nauyar ajiyar zuciya, daidai lokacin kuma wayarsa da ke sagale cikin aljihun gaban rigarsa, rigar kaftanin da ke jikinsa ta fara ƙara. Cikin nutsuwa ya sa hannu ya ɗauko wayar. Ganin wanda ke kiran nasa ne ya sa ya saki wani ƙayataccen murmushi tare da kara wayar a kunnensa cikin tattausan muryarsa wadda ke ɗauke da sirrin nutsuwarsa da yake da ita ya ce, "Assalamu alaikum." Daga ɓangaren CP wanda ke zaune cikin hamshakin haɗaɗɗen falonsa wanda ke kama da aljannar duniya, ya gyara zamansa a kan lintsumemiyar kujerar da yake kai, kana ya murmusa ya ce, "Wa alaikumussalam." MI Buzu ya ce, "Ran mai girma CP ya daɗe, kamar ka san yanzu nake shirin kiran wayarka akan maganar kes ɗin mai sunan babana." Murmusawa CP ya kuma yi sannan ya ce, "Saboda kiran da DCP Alasan ya yi mani akan cewar DSP Sadiq yana buƙatar arrest warrant na kama Alhaji Bello Ali, saboda hujja ta nuna cewar shi ne mai ruwa da tsaki akan kisan kan da aka yi." Wata sassanyar ajiyar zuciya MI Buzu ya saki tare da furta kalmar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a sarari, kana ya gyara tsayuwarsa ya ce, "Masha Allah, to yanzu yaushe za a saki shi Ibrahim ɗin ya dawo gida?"
CP ajiyar zuciya, sannan ya ce akwai yiwuwar a sake shi zuwa gobe da zarar an zauna a kotu, tunda an samu hujjar da ta wanke shi fes akan sawun ɓarawo ya taka. Amma idan yana da ra'ayi zai iya ɗaukaka ƙara akan cin zarafin da aka yi masa. In ya so sai hukuma ta bi masa kadinta. Shiru MI Buzu ya yi, sannan ya ce duka bana buƙatar wannan. Tunda an riga an miƙa kes ɗin ga kotu, na tabbata alƙali zai zartar da hukuncin da ya dace. Dole ne Alhaji Bello Ali ya biya cin zarafin da ya wa Ibrahim. Na tabbata kotu ba mahaukaciya ba ce ba. Doka da oda za su yi aiki akan abin da ya dace. Sun daɗe suna waya, sannan suka yi sallama da juna bayan MI Bozu ya yi wa mai girma CP godiya akan jajircewar da ya akan alfarmar da ya roƙa akan Ibrahim ɗin. Bangaren mutanen Jos kuwa sosai suke rayuwa cikin wani irin yanayi marar daɗi, sai dai duk da hakan sun ɗan samu sauƙin wani abun. Duk da cewar ba wata rayuwar farin ciki suke yi ba, suna rayuwa ne wata irin rayuwa cike da godiyar Ubangiji bisa jarrabawar da ya musu. Baffa Abdul ne tare da Baffa Abdulrahman a harabar gidan zaune saman wasu haɗaɗɗun kujeru da aka sarrafa da farin dutse. Cikin nutsuwa Baffa Abdul ya ɗaga idanunsa ya kalli ƙanin nasa da tarin damuwa akan kyakkyawar fuskar sai ce, ina ganin lokaci yayi da ya kamata mu tattara mu koma ƙasar mu. Tunda hakan Allah ya kaddara mana, ba mu da ikon canza abin da kaddarar mu ta zo da shi. Cikin yanayi irin na wanda ke cikin damuwa marar misali, Baffa Abdurrahman ya dube shi tare da ƙoƙarin ɓoye tasa damuwar ya ce, hakika maganar gaskiya ce Hamma. Yaya, amma kafin mu yanke hukunci akan Yaya Manu, ina so mu yi duba a kai don gudun kar mu ɗauki haƙƙinsa akan abin da ba mu da masaniya a kai. Na san Manu farin sani kamar yadda kai ma ka san shi. Zan iya ba da labarin halayyarsa fiye da kowa. Ba zai taɓa iya aikata abu irin wannan ba face yana da hujjar yin haka. Jinjina kai Abdul ya yi, kana ya sake duban Abdurrahman ɗin ya ce, haka ne, ni kaina na fi ta'allaka tunanina akan haka. Amma sai dai ta yaya kake ganin za mu iya gamsar da Ami har ta sauko daga zuciyar da ta ɗauka akan Manu? Wani dogon fasali Baffa Abdurrahman ya ja ya ce, ni a gani na mu mai da hankali wajen kwantar mata da hankali akan abin da su Hafsatu da Aishatu suka yi mata. Kafin daga baya sai mu nosar ta akan Yaya Manu ɗin, koya kake gani? Jinjina kai yayi cike da gamsuwa da maganar ɗan uwan nasa, sannan ya ce haka ne. Ƙofar katafaren gate ɗin da ke gidan aka buɗe, wata tsaleliyar jibce baƙa wuluk da ita ta silalo zuwa cikin gidan, sai ƙyalli da sheƙin sabunta take yi. Cikin nutsuwa wanda yake jan motar ya isa parking space ya parking, sannan ya fito cikin hanzari ya buɗe mata bayan motar ta sauko. Sanye take cikin wasu riga da skirt maroon irin na cikakkun buzayen badas, ta yi rolling ƙaramin mayafin nata wanda ya yi bala'in shiga da launin kalar kayan da ke jikinta, wanda ya sauko ya rufe mata ilahirin ko ina na jikinta. Cikin nutsuwa take takowa har ta iso inda iyayen nata ke zaune. Tana gyara zaman jakar makarantar ta wadda ke rataye a gefen kafaɗarta na dama. Cikin harshen Faransanci ta ce, sannunku da gida. Cikin kulawa, Baffa Abdul ya ce, a raifa har kin dawo daga makarantar kenan, to mara balale. Ɗaga masa kai ta yi tana wasa da yatsun hannunta, sannan ta miƙe ta shiga cikin gidan. Da Aman ta ci karo yana ƙoƙarin fitowa daga haɗaɗɗen falon zai sai baza ƙamshi yake yi. Sanye ya cike cikin wani sky blue ɗin yadi wanda ya bi jikinsa, sai ɗaukar idanu yake yana yararin tsada. Jakar da ke rataye a hannunta ta jawo ta rungume a ƙirjinta, sannan ta yi murmushi ta ce, ya Aman, ka yi kyau sosai, amma ina za ka haka da maraicen nan? Murmushinsa mai kyau ya sakar mata, kana ya ce, zan je yawo ne. I'm so tired da zaman gidan nan, kamar wani mace, ai dole ne in fita. Jinjina kai kawai ta yi tare da rabawa ta gefensa ta ce, a dawo lafiya, kuma kar ka manta ka yi min tsaraba please. Bai ce komai ba ya wuce yana murmushi sai da ya gaisa da ƙannan mahaifin nasa, sannan ya shiga wata motar daban ya mata ki, kana ya silala cikin ƙwarewa mai gadi ya buɗe masa gate ya fice daga gida. Masu sauraro, bar mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.